Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 14 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Waje ya fita sauƙi ajiyar zuciya yayi kafin ya furta, ina son ganawa da mahaifin wannan yarinyar ne. Yana gama faɗin haka yayi gaba suka rufa mishi baya har cikin sashin bayi. Da Amira ya fara yin tozali tana zaune a dakalin ƙofar ɗakin yayin da mahaifinta yake kwance a kan tabarma filin tsakar gida. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci irin azabtuwar da ruhinsa yake yi. Hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta take magana cikin harshen Fulanci. Sallama da Khalil ya yi sanya hankalinsu dawowa gare su. Yunkura mahaifinta ya yi da nufin tashi zaune, Yarima ya hanzarin dakatar da shi. Yana faɗin, ba sai ka tashi ba, ya furta yayin da yake ƙarasowa cikin filin. A kan ƙafafunsa ya tsuguna tare da sunkuyar da kansa ƙasa yana murza yatsun hannunsa. Ya ce, ya jikin? Da sauƙi, mun gode Allah, kuma ina godiya kan ɗawainiyar da kake yi da ni. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Saurin ɗaga mishi hannu ya yi yana faɗin, ba damuwa. Na zo mu yi wata magana ce. Ke Huriya, samo musu abin zama. Amira ta miƙe cikin sanyin jiki ta ɗauko tabarma ta baza musu a wajen. Duk suka zauna, ita kuma ta koma mazauninta. Tankwashe ƙafafuwansa ya yi kafin cikin sanyin murya ya soma cewa, na san duk abubuwan da suke faruwa, ka san da wasu, wasu ma ka fi ni sanin su. Mai martaba ya yanke hukuncin akan dole na auri ‘yarka. Ba zan iya yin jayayya da su akan komai ba don na zaɓe su akan kowa da kuma komai. Shi yasa na zo gare ka don na ji ko ka yi mata miji ne ko kuma a'a. Da ƙyar ya ƙarashe zancen saboda nauyin da bakinsa ya masa, zuciyarsa tana tafarfasa tamkar talgen da ke kan wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ranka ya daɗe. Aure tsakaninka da Huriya ba zai taɓa yiwuwa ba saboda bambancin matsayi, asali da kuma martabar da ke tsakaninku. Ina roƙon alfarma a gare ka don Allah a janye wannan magana. Allah ya dubi kyakkyawar zuciyar Huriya ya yi mata sakayya akan abin da aka yi mata. A kubule Khalid ya amshe zancen da faɗin, ba ita kaɗai Allah zai sakawa ba, har Yarima ma an cutar da shi. Cutarwa mafi muni da raɗaɗi. An ɓata masa suna sannan an tursasa masa ɗaukar alhakin laifin da bai aikata ba. Jinjina kansa dattijon ya ƙwalla suna ciko masa kurmin idanu ya soma cewa, tabbas an aikata kuskure babba. Sai dai daga Huriya shi Yarima ba su da laifin komai. Ƙaddara ce wacce ta riga fata, babu yanda muka iya. Akwai wanda kai masa alƙawarin aurenta ne baba? Yarima Umar ya magana kansa a ƙasa. Hawayen idanun mahaifin Amira suka kwaranyo a bisa fuskarsa. Bai damu ya kawar da su ba kamar yadda bai yi wani yunƙurin hana su tseren da suke yi a fuskarsa ba. Akwai yaron da yake zuwa wajen ta sun fahimci juna. Shirye-shiryen zuwan iyayensa ake yi sai kuma wannan lamarin ya afku. Biyayye ya kamata a haƙura da wannan maganar tun daga yanda abin ya kasance. Ko ma wane ne yake son ta ka kira shi ku zauna a bashi haƙuri. Ya aure ta haka tunda suna son junansu. In ma ta kama a ‘yanta su sai a yi hakan. Khalil ya furta yana karantar yanayin fuskar yayan nasu. Tagwayen ajiyar zuciya sauƙi sannan ya soma cewa, ko da ya yarda ba lallai auren ya yi tsawon rai ba. Khalil, sunanta da na ya riga ya ɓaci a cikin masarautar nan. Wataƙila hukuncin da su mai martaba suka zarta a kanmu ya samu madadin duk wasu abubuwan da muka rasa. Ya ƙare zancen yana mai da dubansa ga mahaifin Amira. Zan yi magana da koma wane ne yake son nata har mu samu fahimtar juna. Ka yi shawara da zuciyarka baba. Idan ka ga dacewar ka bani auren ‘yarka ina maraba da hakan ne, shine hukuncin da iyaye suka zartar a kaina. Cikin maɗaukakiyar damuwa ya ƙara shi zancen yana jin abubuwan da suke wakana tamkar a cikin mafarki. Tunda yake a cikin rayuwarsa bai taɓa tunanin irin wannan baƙar rana a gare shi ba. Bai taɓa mafarkin zuwan hakan ba. Maganar tun daga yadda abin ya kasance, ko ma wane ne yake son ta sai ya yi haƙuri tunda haka abin ya Ya zo musu. Idan har za ka iya yin biyayya ga umarnin iyayenka akan wannan lamarin, to tabbas Huriya ma ba ta da wani zaɓin. Na baka aurenta, Allah ya sa hakan ya zamo silar warware ɓoyayyen al'amuran da suke ɓoye. Can ƙasan labban Yarima Umar ya amsa da amin. Haka nan ma su Khalid da Khalid duk da ransa a jagule yake. Sallama suka yi da mahaifin Amira suka fice. Fitarsu ya yi daidai da sakin wani gigitaccen kukan da Amira ta saki mai tsuma zuciya. Ba kuka zaki yi ba Huriya, da zaki, Allah ya sa hakan shine yafi zama alkhairi a gare ki. Ki tashi ki je ki kira min Safiyanu, ina son ganin shi. Da ƙyar ta miƙe saboda nauyin da gabaki ɗaya gaban jikinta suka yi mata, ta fice. Ta kira Safiyanin. Bata ƙara sanya shi a idonta ba sai yanzu. Da ƙyar ya biyo bayanta. Suna zuwa ta shige ɗaki don ta ba su wani. A hankali ta soma sakin kuka. Dafa da ƙirjinta jin yadda mahaifinta yake ba Safiyanin da yake ta shashsheƙar kuka haƙuri. Huriya, fito ki taka mashi. Muryar mahaifinta suka dira a kunnuwanta. A sabule ta fito, tun kafin ta gama fitowa daga ɗakin tuni ya yi waje. Bayansa ta bi da hanzari ta cin masa. Me za ki faɗa min Amira, me ya rage wanda za ki sanar da ni? Ko so kike zuciyata ta buga? Kin bani mamaki, kin kuma haifar da tabo a cikin zuciyata da ba zai taɓa warkewa ba har ƙarshen numfashina. Ashe kuɗi, muƙami, sarauta za su iya yin tasiri cikin zuciyarki har ki juya min baya, ki zaɓi wani ba ni ba? Kafe shi tayi da ido, jikinta na rawa yayin da hawayenta suka ci gaba da gudu. Me yasa zaka jefe ni da waɗannan munanan kalaman, Safiyanu? Ka san fa ina son ka, kuma wallahi babu wanda zuciyata za ta iya amsa a matsayin masoyi face kai. Kai nake so, don Allah ka yarda da ni, ka fahimci raɗaɗin da ke cikin raina. Ta ƙara zancen tana zubewa kan gwiwarta. Kafin amsar da ya gutsuro ya furzo mata suka ƙara nakasa gwiwar da ya rage ƙarfin gwiwar da ya rage mata. Babu abin da zai fito daga bakinki wanda zuciyata za ta aminta da shi. Kin cuce ni, kin kuma ci amanar yardar da na miki. Kwaɗayin abin duniya da son kasancewa cikin ahalin sarauta su suka yi tasiri a gare ki har kika bawa Yarima kanki. Ya yi amfani da ke, yanzu kuma kike son ki aure shi don cimma wani burinki. Allah ne shaida cewar na so ki fiye da kaina, kuma shi zai mun sakayya akan cutarwar da kika yi mini. Har sai da ya ɓace wa ganinta sannan ta kawar da idanuwanta daga kan Safiyanu tare da ƙara fashewa da wani kuka mai ƙarfin gaske. Numfashinta na cunkushewa waje guda yayin da ƙirjinta ya mata nauyin gaske. Kanta sai juyawa yake yi. Ka yafe mini Safiyanu, wallahi ina son ka, ina son ka so mai tarin yawa. Amma ƙaddara ta katange tsakaninmu. Ba za ka fahimce ni ba yanzu, amma na tabbatar ko bayan raina kai da mutanen masarautar nan gabaki ɗaya sai kun jinjina mani. Ta ɗaga hannayenta sama tana ci gaba da cewa, Allah kai na miƙa dukkan lamurana. Babu son zuciya ko rashin adalci irin namu na bil'adama a cikin duk abin da za ka tsara mini. Ya Allah, ka san hakan shine alkhairi a gare ni. Ka bani ikon ɗaukar wannan nauyin da ka ɗora mini. Ka bani ikon canza rayuwar wannan bawan naka. A hankali cikin sanyi da kuma dashewar murya ta shafa addu'ar. Ta daɗe a zaune wajen yayin da ragowar 'yan uwanta bayi suka taru suna kallon ta. Ta tabbatar da cewar iska ce ta kai musu zantukan da Safiyanu ya kwaɓa mata cikin hargagi da ɗaga sautinsa. Da ƙyar ta miƙe saboda jirin da yake walagigi da ita. Tana dafe bango har ta shige cikin gida. Kanta a ƙasa ta nufi hanyar ɗakin. Babanta ya dakatar da ita ta hanyar kiran sunanta. Cak ta tsaya ba tare da ta waigo ba kamar yadda bakinta ya kasa ba ta haɗin kai wajen amsawa. Zo ki zauna. Komawa ce ta tsuguna gabansa kanta a ƙasa, hawaye suna tseren fita daga idanuwanta. Na ji duk abin da kuka yi da Safiyanu, ki yi haƙuri. Sannan ki ƙara haƙuri, ki toshe kunnuwanki daga dukkan wani zancen da za ki ji. An ce ko kuma wanda za a tare ki a faɗa miki. Ki gani ki yi kamar ba ki gani ba. Na san dole za ku fuskanci ƙalubale, amma idan kika rungumi haƙuri da juriya tabbas komai zai wuce. Ki yi haƙuri, kin ji 'yar nan? Tamkar buɗaɗɗen famfo haka hawaye suka ci gaba da kwaranya daga idanunta. Cikin ƙunar zuciya ta ɗago kai tana kallon mahaifin nata. Cikin muryarta da bata fita sosai Take faɗin, "Abba, me yasa wannan ƙaddara ta faɗa kaina? An raba ni da mutunci da ƙimata ta ƴa mace domin kare rayuwar mahaifiyarsa. An yi barazana ga rayuwarmu, an jefa mu cikin baƙin cikin da zai dawwama yana mana zugi a cikin zuciyoyinmu. Mun faɗa cikin ƙunci, an kuma tursasa mini zayyana abin da ba haka ya faru ba. An tilasta mini ɓoye gaskiya tare da yaɗa ƙirƙirarriyar ƙarya don cimma muradan wasu mutane na daban. Mun rasa mutunci martabar mu a idanun bayi 'yan uwanmu, balle kuma ahalin wannan masarautar. Sannan yanzu kuma mai martaba da kansa ya yanke hukuncin haɗin aure ni da Yarima. Abba, zuciya ta buga take da ƙarfin gaske, ji nake yi tamkar za ta faso ƙirji na ta bayyano waje." Ta tsagaita tana share hawayen da ya jiƙa mata fuska. Ta ɗora da, "Ta ina zan fara gudanar da rayuwar aure da Yarima? Abba, ta ina zan fara fuskantar wannan gagarumar matsalar da take tunkuɗo mini? Duk wani farin cikin rayuwa tun daga ƙasa ya tauye mini. Tun da lamarin nan ya faru bai ce da ni ko kanzil ba. Bai nemi jin ta bakina ba, bai buƙaci jin dalilin da ya sa na aikata hakan a gare shi ba. Abba, ina tsoron abin da na yi da na cutar da bawan Allah nan ba zan taɓa yafe wa kaina ba." Ta ƙare zancen tana ƙara rushewa da wani matsanancin kuka mara sauti. Ƙirjinta sai ƙuna yake yi. Gabaki ɗaya jikin baban nata yayi sanyi ƙalau, ya kasa ko da motsa yatsansa. Balle jikinsa sosai tausayin tilan ‘yar tasa ya mamaye mata zuciya, ya mamaye masa zuciyarsa. Ki yi haƙuri Hurriya, Allah baya bacci, kuma haƙiƙa duk wanda ya rungumi haƙuri baya taɓa faɗuwa ƙasa banza. Kuma ba a aikata alkhairi a tozarta kamar yadda ba a taɓa shuka sharri a zauna lafiya. Ki yi biyayya ga umarnin mai martaba kamar yadda Yarima ya musu biyayya. Ina yi miki fatan alkhairi kuma na tabbata addu'o'in da nake miki ba za su taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke ta gyara tsugunan da ta yi akan ƙafafuwanta. Tana faɗin, "Insha Allah ba zan yi biyayya, zan kuma iya ƙoƙarina wajen ganin na ba rayuwarsa da ta mahaifiyarsa kariya a cikin kowane irin yanayi. Ko da hakan yana nufin zan rasa tawa rayuwar." Tana gama faɗin haka ta miƙe da mugun sauri ta faɗa ɗaki tare da zubewa kan katifarta ta fashe da kuka. Su kuwa tunda suka fice daga ɓangaren bayin su Khalil suke masa tambayoyi. Ka amince da auren yarinyar nan kenan biyayye? Ka tuna fa da manzon tsira na cewar idan ɗaya daga cikin mu ya tashi yin aure to ya auri ma'abociyar addini da kuma kamewa. A wata aya a cikin Alƙur'ani Allah na cewa haƙiƙa matan banza da mazajen banza suka dace kamar yadda mazan banza da matayen banza suka dace. Ko don rayuwarka ta gaba ya kamata ka guje wa yarinyar nan. Cak Yarima ya tsaya yana zuba dukkan hannayensa cikin aljihun wandon da yake jikinsa. Zantukan su Khalil na mishi yawo a cikin kansa. A natse ya furta, "Ba za ku fahimci duk abin da zan faɗa muku yanzu ba, amma gaba za ku fahimci haka. Sannan Khalil, idan har cikin ranka ka yarda cewa ni Faruk mutumin kirki ne, to ka kaddara cewar ita ma mutuniyar kirki ce. Shi yasa Allah ya haɗa mu akan wannan layin. Ƙaddarar mai juyar da ƙwaƙwalwa. Idan aka yi dace da mai rangwamen shanye baƙin ciki." A hankali ya waigo, "Na san duk abin da nake yi, don haka kawai ku zuba mini ido." Yana ƙarashe zancen ya juya ya nufi wajen motarsa ya shiga ya fice. Kansa tsaye wajen aiki ya nufa. Ransa a mugun jagule. Ko kaɗan bai taɓa kawo ransa cewar zai yi aure nan kusa ba, balle kuma auren ya kasance a irin wannan yanayi mai wuyar fassara tare da raunana zuciya. Cikin wannan yanayin ya isa wajen aiki, sai dai ko kaɗan bai ba da wata ƙofar da wani ko wata zai fahimci cewar yana cikin damuwa ba. Duk yanda ya so ya ɓoye tarin damuwar da yake danƙare cikin ransa, lamarin ya gagare shi. Dan sai da fuskarsa ta bayyanar da halin da zuciyarsa ke ciki. Cikin sanyin jiki ya gabatar da shi. MD Bako da ya fahimci yana cikin damuwa ya kira shi cikin ofishin shi tare da jefa mishi tambayar, "Lafiya? Umar, yau gabaki ɗaya ka sauya.
Shin wace irin damuwa ce take damun ka ne? Sun da kansa yayi kafin ya amsa da cewa babu komai. Jijjiga kansa MD Bako ya alamun bai yadda ba. Tabbas akwai abin da yake faruwa ko kuma yake dab da faruwa. Tun shigowarka fuskarka ta bayyanar da haka. Sai da ya saki ajiyar zuciya sannan ya ce, "Yallaɓai, ina buƙatar addu'arka." Cikin wani irin yanayi MD yake kallon sa, sannan ya sauke ajiyar zuciya shi ma cikin son kwantar masa da hankali. Ya ce, "Shikenan, ko ma dai menene, ina taya ka addu'a Allah ya kawo maka sauƙi ya kuma yaye maka." "Amin ya Allah, na gode yallaɓai," ya furta yana ɗago kansa tare da kallon shi. Da hannu ya mishi alamun zai iya tafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai.